Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Al'umman mabambanta sun yi korafi ne akan halin da suke ciki a yanda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa a daidai lokacin da talauci da fatara ya kanta a cikin al'umma. To hakan yasa muka ji ta bakin al'umma, ga kuma yadda zanta tamu da su ta kasance.
Na Musa, to abin ne gaskiya akwai kamar sarƙaƙiya a ciki, tunda akwai kayan da mutane za su ce wai farashin dala, wasu kuma kayan sai ga ba maganan dala ake ba, kuma still sai kaga kayan sun hau. To gaskiya abu akwai sarƙaƙiya. Sannan kuma akwai matsala na rashin wuta. Dan inda muna da wuta za mu iya mai komai a ƙasanmu. Sannan kuma akwai rashin kishi na shugabanni. Maganan gaskiya kenan.
To wannan suna kira na Bala na Ubali. Shi tashin kaya gaskiya tsakanin da Allah ya kamata ita gwamnatin tarayya ta rage haraji na kaya da ake shigowa. Idan a kashi uku gwamnatin tarayya ta cire ɗaya da rabi kasanta, 'yan kasuwa sai su biya ɗaya da rabi. Wani kuma tsakani da Allah, ni ɗan kasuwa ne, na kai shekara 40 a garin nan. Wani kayan ba a ƙara masa kaya ba, masifa ne kawai na 'yan kasuwa su ɓoye kayan su rinka ƙara masa kuɗi. Ita gwamnati tana sai da kaya ne? Ita gwamnati ba ta sai da kaya. Abin da kawai za ta rage haraji. Amma akasarin waɗansu kayan wallahi bala'i ne na 'yan kasuwa su ɓoye. Yawa ko wanda zai ajiye kaya sama da wajen shekara guda. Yanzu kamar misali, akwai lokacin da aka hira da Dangote da Audu Sama, suka ce su ba su ƙara kuɗin kayansu ba, amma ka ji siga kaza, fulawa kaza, kuma abu ana zagin gwamnati. Ita gwamnati ba ta sai da kaya. Amma inda zan ga laifin gwamnati, ya kamata a ce harajin nan a kashi uku ta cire 1%, 1.5, kashi ɗaya da rabi. Ai akwai control price. Ba zan manta ba lokacin mulkin Buhari da aka fito da trade by barter, abin da ba mu da shi a ba mu shi a waje, abin da waje ba su da shi mu ba su, ba kuma kuɗi ba ne, a'a, abin da ba mu da shi mu ba su, abin da ba su da shi su ba mu, ba ni gishiri mu ba manda. Ƙasashen waje wanda suka ci gaba haka ke. Yanzu kamar Saudiya sai ta so abu 10,000 sai ta sai da shi 5,000, amma ba ta noma abin, amma za ta so shi 10,000 ta sai da shi 5,000. To gaskiya yawancin aka yan kasuwa ba duka ba, ba duka ba, dan mutum ɗaya ba zai laifi ka ce duka ba. Yawancin waɗansu kayan wallahi kamfanoni ba su ƙara ba, masifa ne irin namu na 'yan kasuwa, a so kaya a daɗe su ƙara kuɗi, sai kuma a ta ganin kukan gwamnati. Wannan shine magana da gaskiya.
Sunana Abubakar. Duk abin da kaga ɗan ƙasa yana faɗi, shi ya gani a zahiri. Kuma matsalolin ƙasar nan talaka zai faɗa ma, ba wai su shugabanni ba ne za su faɗi matsalar ƙasa saboda ba sa cikinta.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, za ka ga yadda yaransu suke, za ka kalli yadda suke, za ka kalli yadda gidajensu suke. To amma duk da haka ba za mu gaji ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba su shawarwari. A duk wanda Allah ya ɗora wa ragama na shugabancinmu, to ya kamata tunaninsa ya kasance a kanmu.
Sunana Alhaji Umar IGI. Kamar hasashen yanayi na yadda ake faɗi cewar wannan abin ba wai mu kaɗai ba ne nan ƙasa Najeriya. Abin nan ya shafi duniya ne ga baki ɗaya, saboda misali idan zaka je ƙasashe zaka ga yanayin yadda kayayyakin suke tashi yake hauhawa. To amma da yake an ce kai kanka ka sani, shi yasa mutanen Najeriya suke ganin kamar su kaɗai ne abin nan ya shafa. Magana domin Allah shine kamar yanzu mu yadda muke sai da kayayyakin nan namu na waya, za ka duba da abin da ake sai da naira 6,000 yanzu kusan ya ninka ne saboda yanayin hauhawan farashi da sauransu. To ba mu da abin da za mu sa a gaba dai mu ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari, Allah kuma ya yafe mana.
Aya Hainusa. Ni yanzu abin da zan iya cewa shine gwamnati dai ya kamata dai a ce dai kaya in yana hauhawa ya kamata a ce ta yi ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan da suke faruwa da sauransu, don alhakin yana kanta. So 'yan kasuwa su kuma hauhawan farashin da kaya suke hawa da sauransu, su ma ya kamata a ce suna sauƙaƙa ma al'umma saboda al'umma su samu yanda za su mafita da sauransu. Kayan girki da sauransu kamar su taliya su menene, kaga taliya da muna sayan ta nawa ne, amma yanzu taliya ma yanzu ya kai ya kawo ma ba Ba kowa ma maybe yake iya siya ma ya dafa a gidan shi ba da sauransu, saboda wannan dalilan ƙarin farashin kaya da sauransu.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki wurin ganin kaya ya sauka a cikin al'umma za a gaggauta yin mai yiwuwa don ganin farashin kayan ya sun sauka a cikin al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.